Na yi wannan abin ne a bisa kuskure, kuma an nuna mini laifina, na yarda kuma na janye wannan kalaman.
'Yan uwa musulmai, Hausawa kan ce ƙarshen alewa ƙasa. Wannan yaro da kuke gani yana bayyana tubarsa ya kasance cikin maƙiya Sheikh Idris Abdulaziz, wadda ya sha alwashin za su kashe Dr. Idris, amma ya yi hakan ne a cikin rubutu na comment, wadda har daga cikin malamai akwai waɗanda suka yi magana akan haka cewa ya kamata gwamnati ta ɗau mataki. To dama dai Hausawa kan ce ba farkon ba, ya ƙarshen za ta kasance. Abin da wannan yaro ya yi ya zo ya dame shi, ya ta mishi da hankali, amma za ku ji yadda abin ya kasance kafin a kama shi, don ya kira wasu malaman Ahlus Sunna domin su kawo mishi ɗauki, amma dai ku saurari wannan yaro tukunna.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Ahmad Dambebu. Ni ne wanda na yi kalamai waɗanda ba su dace ba lokacin da Dr. Jamilu yana karatu game da matsalar zanga-zangar da aka son a shirya game da Dr. Idris Abdulaziz. Ni kuma sai na yi bakina ya kuɓuce, na yi maganar da ba ta dace ba, na ce ya kamata a rutsa cikin zanga-zangar a kashe shi. To wannan maganar tawa da na yi, na yi ta ne bisa ƙashin kaina, ni na yi ta, ba wani ya sa ni ba, babu malamin da ya sa ni ko wata ƙungiya. Wannan kuskure ne na yi kuma na janye shi. Ina ba wa ilahirin ɗaukacin dukkanin al'ummar da wannan abin ya shafa, musamman iyalan gidansa da ɗalibansa da dukkanin dai musulmai waɗanda wannan abin ya shafa kuma suka ji zafinsa, ina ba su haƙuri. Na yi wannan abin ne a bisa kuskure kuma an nuna mini laifina, na yarda kuma na janye wannan kalaman. Wannan takardar da an ka bani ita ce take tabbacin cewa na janye kalamai na waɗanda na yi, kuskure ne na yi, ina neman afuwa. Na gode.
To kun dai ji wannan yaro bayan ya rubuta abin da ya rubuta game da kashe Dr. Idris, malamai suka ɗau zafi suka fara tattaunawa a kai. Aka fara sanar da hukumomi cewa fa akwai maƙarƙashiya da ake ta yi na ganin bayan Dr. Idris, don haka ya kamata su ɗau mataki. Ganin haka wannan yaro cikin shi ya ɗori ruwa, ya fara kiraye-kirayen malaman sunna. A lokacin ne ya iya tunowa da cewa malaman sunna suna da rana, ya ci gaba da kiransu yana neman su kawo mishi ɗauki. Daga cikin malaman da ya samu ya kira ya tattauna da su akwai Rashid bin Alƙasim Asadul Islam, wadda ya tattauna da shi yake cewa ya janye kalaman shi kuma yana neman afuwa daga Ahlus Sunna baki ɗaya. Sai Asadul Islam ke ce mishi ai masu haƙƙi ne a kai za su iya yafe ma, inda za ka iya samun Malam Afakallah, babban ɗalibin Dr. Idris kuma limami a nan garin Bauchi, da za ka iya samun abin da kake so. Daga ƙarshe dai gashi wannan yaro ya shiga hannun hukuma, ya nuna nadamarsa kuma ya ce waɗannan kalaman da ya faɗa, ya faɗa ne a karan kanshi ba a ƙarƙashin ɗarika ba ko wata ƙungiya. Daga cikin darussan da za mu iya ɗauka a wannan abu, to lallai kam malamai da sauran masu shafuka a yanar gizo, lallai ya kamata mu san su wane ne ke mana comment. Gaskiya abu ne da ke matuƙar ba da mamaki. Za ka ga wani ya rubuta comment na zagi, kai ka ce wani ne wadda zai iya aikatawa, amma wani ne can wadda ko a unguwansu ba a san shi ba. Idan kuma ya kasance a cikin naka shafin kana wani abu ka ga mutane suna ta zuga ka akan ka ci gaba, ka ci gaba, ka ci gaba, to lallai kam ba za ka biye musu ba ne, za ka yi nazari akan halaccin abun da kuma matsayin abun a shari'ar Musulunci. Domin mafi akasarin masu yin comment mutane ne wadda na farko dai jahilci na addini da na zamani yana damunsu, wasu kuma 'yan son rai ne da son zuciya wadda ba sa son da'awar ta ci gaba, don hakan nan za su fito suna yaƙar da'awan ta ɓangaren rubuta maganganu marasa daɗi game da shi malamin a cikin comment na bidiyon shi. Sannan kuma ga sauran al'umma, mutane masu yin comment, to gaskiya ya kamata su ringa sanin abin da suke rubutawa, su yi aiki da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗi alheri ko ka yi shiru.
Wannan yaro abin da ke cikin shi ba alheri ba ne, maimakon ya yi shiru sai ya fito ya faɗa, kuma sai ga shi ya faɗa wani hali wadda ya shiga cikin tarihin rayuwarsa. Jama'a, mu zamanto masu tarbiyya. In abin da ke cikinka ba alheri ba ne, yi haƙuri, ka yi ƙoƙari ka danne shi, don saboda an ce baki kan yanka wuya. Shi dai wannan yaro bakin shi ya yanka mishi wuya. To don haka mu kasance masu tarbiyya, kar mu kasance kamar mutanen da ke zaune kara zube, ba su da mafaɗi. Idan ka shiga cikin wato bidiyoyin maƙwabtanmu, zan iya cewa Kiristoci ko kuma waƴanda suke ɓangaren kudancin Najeriya, za ka ga ko da sun faɗi abin da baya ra'ayin 'yan yankinsu, ba sa fitowa su yi irin zage-zagen da mu namu mutanen ke yi. Mene ne ya sa mu masu addini muke irin wannan, su kuma suke kame bakinsu, suke iya bakinsu a abin da suka san cewa furta shi ba alheri ba ne? Jama'a, mu duba wannan al'amari. Jama'a, da fatan mun ɗau darasi akan wannan al'amari. Da haka muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.